أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Malam yana mana magana wajen batun wanda ya kisan kai, wanda ya kisan kai da wanda ya kashe rai da wanda ya kashe rai da yawa, dukkan su masu laifi ne, dukkan su masu laifi ne. Duk da cewa wanda ya kashe mutane da yawa laifinsa zai fi tsananta, amma dai kowannensu ya cancanci wannan uba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata na wanda ya kisan mumini ba tare da haƙƙi ba. To yana mana magana akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da farkon wanda ya fara sunnanta kisa, ya fara yin kisa, shine dan Annabi Adamu na farko da ya fara yin kisa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarinsa, ce to wannan shine sakamakonsa, shine dukkan wani kisa da za a yi a bayan ƙasa yana da kamasho a cikin wannan. Ce haka nan wanda ya fara sunnanta shirka shi ma yana da laifi da zai samu da kamasho. Ce Allah subhanahu wataala yana cewa wala takunu awwala kafirin bih, yana gargaɗin banu Isra'ila shekara ku zama farkon wasu kafircewa Allah, kar ku zama ku ne farko da ku kafircewa Allah, ku kafircewa saƙon da ya aiko annabinsa Annabi Musa alaihi salam da shi. Ay fa yaqtadi bikum man ba'dakum, kun kafirci ku yanzu, to waɗanda za su zo bayan ku sai su koyi da ku. To daga nan sai ku zama ku yi ta ɗaukan laifukan ku ga kuma nasu kamasho kuma kuna kwasa. Fa yakunu ismu kufrihi alaikum, zan zunubin kafircin su, kafircin wanda ya zo daga baya ya kwaikwaye ku, ya zama akan ku kuma. Wa kadhalika hukmu man sanna sunnatan sayyi'atan fattubi alaiha. To wannan shine hukuncin dukkan wani wanda zai sunnanta mummunar sunna, ƙarshe a zo ai koyi da shi akan ta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar da cikin hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, lokacin da wasu ash'ariyuna suka zo duk kayansu sun yayyage, Annabi sallallahu alaihi wasallam ganin su ya ga alamar buƙata tare da su. Bayan an gama sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce kowa ya kawo abin da yake da shi na taimako, wanda ya kawo wani abin da yake da shi na dabino, wanda ya kawo abin da yake da shi na tsaba. Sai wani ya zo da jakar kuɗi mai yawa sai ya zuwe gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ganin haka kowa a masallaci sai ya tashi, kowa ya tafi yana ta kawowa, ganin irin ƙoƙari da wannan sahabi yayi. To shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana ana lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamati la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an, wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha la yanqusu dhalika min awzarihim shay'an. Nabi ya ce duk wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna, wato yayi wani aiki kyakkyawa wanda mutane daga baya suka zo suna ta kwaikwayonsa cikin wannan aiki, to yana da ladansa da ya yi na aikin farko da ya fara yi, sannan yana da ladan waɗanda duk suka kwaikwaye shi har alkiyama ta tashi, ba tare da an kwashe wani abu daga ladansu ba. Su za a ba su ladansu cikakke, sannan shi kuma za a ba shi la'ada ta abin da suka yi, shi ma na abin da suka yi na kwaikwayonsu, ba a nasu za a iba ba. Allah zai ebo wanda zai ba shi a taskarsa, ba a cikin nasu za a iba ba, ba iban nasu za a riƙa yi ba. Haka nan wanda shi ma ya kawo wata mummunan abu ya fara kirkiro cikin al'umma, mutane suka gani suka kwaikwayonsa, to Annabi ya ce shi ma wannan yana da laifinsa kuma yana da laifin waɗanda suka kwaikwaye shi, ba tare da an rage laifuffukansu ba. Su ma za a ba su nasu cikakke, sannan shi ma kuma a ƙara masa akan nashi. Saboda haka wannan yake nuna munin mutum ya zama shine farkon wanda zai ƙirƙiro wani abu mara kyau mutane su gani su kwaikwaye shi. Ka zama kai ne za ka fara buɗe wani abu na aikin alkhairi, na aikin alkhairi. Wannan ba yana nufin ka ƙirƙiro bid'a ba, kamar yadda wasu suke hujja da wannan hadisi wajen su ƙirƙiro bid'a, su ce ai Annabi ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana, saboda haka ashe akwai bid'a hasana, don haka ina iya ƙirƙiro bid'a in ce hasana ce don mutane su yi koyi da ni, shikenan daga nan ita samun ladan su. To kaga wannan akwai ganganci wajen wannan tafsiri, wajen wannan fassara. Domin na farko sababul hadith zaka duba.
Me ya jawo annabi yayi wannan magana? Shin wata biɗa ce wani ya kirkiro, ko wani abu ne da musulunci ya zo da shi amma da wani yayi mutane suka kwaikwaye shi? Sadaka ce, sadaka biɗa ce? Kaga kansa hadisin ba akan biɗa ya zo ba, ya zo kan wani abu mashru'i, wani abu da shari'a ta zo da shi. To amma mutane sun ɗan yi sanyi wajen aiki da shi, sai ya zo ya raya wannan abun. To shi ke yana samun ladan mutane har alkiyama ta tashi. Ba yana nufin ya yi bida'a ba. Kuma annabi cewa ya sunna hasana, bai ce bida'a hasana ba. Ce man sanna fil islam sunnatan hasana, bai ce man sanna bid'atan hasana ba. Kai kuma yanzu kana rigima ne akan me? Akan ka kare albid'atul hasana. Kana su ka kare biɗa hasana ba sunna hasana ba. Ko saboda haka wannan hadisi ba yana nuna wannan ba, yana nuna wani abu da shari'a ta zo da shi amma mutane ko dai ba su san shi ba, shi ya fara zuwa ya karantar da su suka sani, ko ku an san shi amma ba aiki da shi, sai ya fara zuwa ya fara aiki da shi. Yanzu za ku ga a shekarun baya can, ina tuna shekara 30 baya haka ko sama da haka, 30 ya yi kaɗan, sai dai wajen 40, don 30 ma akwai abin nan, wajen shekara 40 baya dai haka, da wuya ka ga mutane ana wani azumin sitta Shawwal ko azumin Tasu'a da Ashura. Mutane duk yawanci ba, ko azumin ranar Arfa, ballantana kuma Litinin da Alhamis. To da za a ce Allah ya san wane ne farkon wanda ya fara dawo da abin, Allah ya san shi, ko da ba mu san shi ba, wanda bayan mutane duk sun manta da wannan shi ya fara raya musu ita. To shi ke yana samun kamar shi. Duk sanda mutum ya yi azumin Arfa ɗin shi dai wannan, duk da cewa kaga abu ne dama akwai shi, ba wai kirkiro shi ba, to amma mutane an manta da shi ko malamai ba sa karantar da shi. A sai dai a ta faɗa falalar ƙarya ga na gaskiyar nan fal, amma ba a gaya mutane su. Sai a riƙa ba su wasu wurdai na ba gaira ba dalili, wani mutum ya je kashe kansa ma, wani ya haukatar da kansa akan aikin banza. Ga sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawa wanda suke cike da lada, amma mutane ba a san su ba saboda ba a karanta wa mutane wannan. To da za a ce za ka san wannan, to kai masa wannan albishir cewa yana da ladan waɗanda suka yi aiki da wannan har alƙiyama ta tashi. To haka nan akasin wannan, Allah wani ya ƙirƙiro wani abu da za a gani a yi ta saɓan Allah, ana kwaikwayon shi, ana saɓa Allah, wata shiga ce wata mummuna shigo da ita, shikenan duk waɗanda suka bi shi shikenan yana da kamasansa, yana da kamasansu. Shi yasa ya ɗabarna yake da munin gaske. Wa fi jami'it Tirmidhi, mala ya ce ya zo a cikin jami'ut Tirmidhi, an ibn Abbas an nabi sallallahu alaihi wasallama qala yaji ka karanta to bismillah.
وفي جامع الترمذي عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يجيء المقتول بالقاتل يوم القيامة ناسيته ورأسه بيده وعوداته تشرب دما يقول: يا رب سل هذا فيما قتلني. فذكروا لابن عباس التوبة فتلا هذه الآية: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ثم قال: ما نسخت هذه الآية ولا بدلت وأنى له التوبة. قال الترمذي: هذا حديث حسن. وفيه أيضا عن نافع قال: نظر عبد الله بن عمر يوما إلى الكعبة فقال: ما أعظمك وأعظم حرمتك، والمؤمن أعظم عند الله حرمة منك. قال الترمذي: هذا حديث حسن. وفي صحيح البخاري عن جندب قال: أول ما ينتن من الإنسان بطنه، فمن استطاع منكم ألا يأكل إلا طيبا فليفعل، ومن استطاع ألا يحول بينه وبين الجنة ملء كف من دم أحراقه فليفعل. وفي صحيحه أيضا عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. وذكر البخاري أيضا عن ابن عمر قال: من ورطات الأمور التي لا مخرج لمن أوقع نفسه فيها سفك الدم الحرام بغير حله. وفي الصحيحين عن أبي هريرة يرفعه: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. وفيهما أيضا عنه صلى الله عليه وسلم: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. وفي صحيح البخاري عنه صلى الله عليه وسلم: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة، وإن ريحها ليوجد من مسيرة 40 عاما. هذه عقوبة قاتل عدو الله إذا كان في عهده وأمانه، فكيف عقوبة قاتل عبده المؤمن؟ وإذا كانت امرأة قد دخلت النار في هرة حبستها حتى ماتت جوعا وعطشا، فرآها النبي صلى الله عليه وسلم في النار والهرة تخدشها في وجهها وصدرها، فكيف عقوبة من حبس مؤمنا حتى مات بغير جرم؟ وفي بعض السنن عنه صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل مؤمن بغير حق.
Malam ya ci gaba da cewa fi Jami'ut Tirmidhi, ya zo a cikin Jami'ut Tirmidhi, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yaji'ul maqtulu bil qatil yawm al qiyamah, wanda aka kashe zai zo tare da wanda ya kashe shi ranar gobe kiyama. Nasiyatuhu wa ra'suhu bi yadihi, makwarkwadarsa da kansa yana hannunsa, wato shi wanda aka kashe din yana ɗauke da kansa a hannunsa, yana riƙe da kansa a hannunsa, ɗaya hannun kuma ya cafko wanda ya kashe shi din, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, mutalabbiban qatilahu biyadihi al-ukhra, ya ci kwalar wanda ya kashe shi da ɗaya hannun, wato zai zo yana ɗauke da kansa a sare da hannunsa ɗaya, ɗaya kuma ya ci kwalar wanda ya yi kisan. Wa audajuhu tashkhubu daman, sannan jijiyoyin wuyansa suna fitar da jini, suna ta tsartar da jini, suna ta tsartar da jini, wato kamar yanzu aka yi kisan, haka za su zo ranar gobe kiyama. Allah ya dawo da mashhad din, a dawo da abin ka gan shi kamar yanzu ma yake faruwa. Kaga karewar hujja kenan, babu maganar kuɓuta. Kamar yadda kasan an yi abu, an ɗauke shi a kyamara, a zo a kotu a sake sa shi, gashi nan sanda yake faruwa, gashi nan sanda ya zatse masa kai, ga sanda kan ya faɗi ƙasa, ga sanda jinin yake fita yana tsartuwa sama, haka zai zo da wannan mashaɗin. Ubangiji ya sake dawo da wannan abu. Ya ƙolo ya rab sal hadha fi maqatalani, ya ce ya Ubangiji ka tambayi wannan me yasa ya kashe ni, me na yi masa, ya faɗa maka abin da na yi har ya kashe ni. A wata ruwa cikin Mu'jamut Tabarani zai zo ƙarƙashin al'arshi ya ce ya Ubangiji wannan shi ya kashe ni, haza qatili, ga wanda ya kashe ni ya Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala ya ce da shi ta'ista, kai ku ka halaka, ka taɓe tir da kai, fa yuzhabu bihi ila nar, nan take Allah ce a tafi da shi wuta. To sai suka ambaci fa zakaru ibn Abbas tauba, sai almajiran Abdullahi dan Abbas sai suka ce da shi to idan ya tuba fa, ya kashe shi amma ya tuba. Fatala, sai Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan aya, wa man yaqtul mu'minan, wanda duk zai kashe mumini muta'ammidan da gangan, fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, to sakamakon sa jahannama ce zai zauna cikin ta har abada, ko zai zauna cikin ta ya daɗe. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, kuma ya la'ance shi, wa adda lahu azaban azima, kuma ya tayar masa tanadin azaba mai girma. To sai yake cewa sun maƙala Abdullahi ibn Abbas da ya karanto wannan aya sai ce ma nusikhat hadhihi al-aya, ayan nan fa ba a shafe ta ba.
Wala buddilat, ba a canza ta ba. Aya ce da take cikin suratul nisa'i, suratul nisa'i ko madaniya ce. Aya da take cikin suratul furqani, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fiha muhana illa man taba. Wannan aya ta sauka a Makka ne, saboda ita ce ta gabata, wannan ita ce ta zo daga baya. Saboda haka ba za a ce ayar da ta gabata ta shafe ayar da za ta zo daga nan gaba ba. In za a shafe wata sai dai a shafe waccan. Saboda haka sai ce wa anna lahu tauba, ta ina zai tuba? To Allah ce ga uqubar da zai masa, ta ina zai tuba? Qala Tirmidhi, Tirmidhi ce hadithun hasan, hadisi ne hasan. Wannan hadisi ne hasan kamar yadda ya faɗa, hadisi ne hasan, kuma yana da hanyoyi da yawa, yana da ruwayoyi da yawa daga Abdullahi dan Abbas cewa yana ganin cewa duk wanda zai kashe mumini da gangan to ba shi ba tuba. Da cewa wasu suna cewa Abdullahi dan Abbas ya dawo daga wannan, domin a cikin Adabul Mufrad koyarwa da take cewa wani ya zo ya tambayi Abdullahi dan Abbas cewa hal lil qatil min tauba, wanda ya kisan kai zai iya tuba? Sai ce da shi a'a. Sai can bayan wani lokaci kuma sai wani ya zo sai ya sake tambayarsa irin wannan tambayar, shin wanda ya kisan kai yana da dama ya tuba? Sai ce eh. To shine almajiran suke mamaki, ya za a yi kwanaki wani ya zo nan wanda ya kisan kai zai iya tuba, ka ce a'a, wani kuma ya zo ya ce ka ce zai iya tuba. Ya ce ba ku ga bambanci tsakaninsu ba, wancan na farko da na ce da shi eh ya taɓa yin kisan kai ne, yana neman ya zai yi, akwai yiwuwar ya tuba ya komo ga Allah ya gama mutumin kirki ya gyaru a ci gaba da zama da shi lafiya. Na ce da shi zai iya tuba. Wannan kuma da na ce da shi ba zai ba tuba, ba ku ga alamar idansa ta jawur ba, ta haɗo su da wani. Saboda ka so yake yi fatawa tukunna, in ya ji akwai yiwuwar ya tuba to zai je ya gama da shi, in ya gama da shi sai ya zo ya tuba. To wannan hikima ce ta malami wanda ya san abin da yake yi. Idan mutane suka zo fatawa, wani fatawar da zai yi yana so ya yi wata ta'asa ne, to yana so ya ji yaya akwai wata hanyar da zai fice in ya shiga. In ka ba shi hanyar to zai je ta'asar. Wani kuma ya riga yana neman makharaj ne, to sai ka saba masa mafita. To saboda haka sai ya bambance su a wajen ansa, domin wancan ya riga ya yi tuba yake so yayi, wannan kuma bai yi ba, so yake in akwai yayi tuba sai ya yi ce ya tuba, sai to babu magana tuba. Abin da ya fi shahara dai daga Abdullahi dan Abbas shine yana cewa laysa liqatilin nafsi min tauba, in ya kashe rai ba zai tuba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yake cikin Sunan Abi Dawud yake cewa ma min dhanbin yuznibuhu almu'min illa asa an yaghfirahu lahu Allah illa man mata mushrikan aw qatala mu'minan. Annabi ce babu wani zunubi da mumini zai yi face akwai tsammanin Allah ya gafarta masa, sai ya biyu, wanda zai mutu mushriki da wanda zai kashe mumini. Dukkan wani zunubin da bawa zai zo da shi akwai yiwuwar Ubangiji ya yafe masa, ya yi masa gafara, akwai yiwuwar wannan. Amma wanda zai zo ya mutu yana shirka bai tuba ba, to wannan babu maganar gafara. Haka nan wanda zai kashe mumini shi ma babu maganar Allah ya gafarta masa. Wa fihi aidan annafi'in qala nazara Abdullahi yawman ila al-ka'bati. To a nan malam zai ci gaba da kawo mana hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke nuna wato hatsarin zubar da jinin mumini, ko ma wanda ba muminin ba, ko kafiri, zubar da jininsa ba bisa haƙƙi ba. Abu ne da yana da burin gaske. Shari'a musulunci ta tsananta akan haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gargaɗi masu yawa game da tun ya daga hannu ya halaka wani ko ya sanadiyar zubar da jininsa. Shine a nan ya zai kawo mana hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma da hadisan da zai kawo masu kyau ne. Ce an Nafi in qala nazara Abdullahi ibn Umar yawman ila al-Ka'ba. Abdullahi dan Umar wata rana ya kalli Ka'aba, fa qala ma a'zamaki, me kai girmanki, wato kina da girma matuƙa, wa a'zama hurmatiki, me kai alfarmarki, wato darajar da kike da ita. Wal mu'minu a'zamu inda Allah hurmatan minki, amma fa mu'mini yafi daraja a gurinki, a wajen Allah fiye da ki. Wato kaga ashe da kashe mumini gara rushe Ka'aba, da kashe mumini ɗaya ba bisa gaskiya ba, to gara a sa bildoza a abin nan a rushe Ka'aba gaba ɗaya.
Wannan ya fi sauƙi. To amma mutane yanzu sun fi ganin girman wancan akan wannan, tare cewa ba haka ba ne, ran mumini ya fi. Qala Tirmidhi: hadha hadithun hasan. Tirmidhi ce hadisi ne mai kyau, kuma wannan hadisi ne tabbatacce. Wa fi Sahih al-Bukhari an Jundab, daga Sahih al-Bukhari daga Jundab ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala, ya ce: awwalu ma yuntinu min al-insani batnu, farkon abin da zai rube ya riƙa wari daga cikin mutum cikin sa. Wato mutumin da zai mutu yana cin haram, to nan ne zai fara ɗoyi a kabari. Sai ya ce: faman istata'a minkum alla ya'kula illa tayyiban falyaf'al. Wanda duk yake da ikon ba zai ci abu ba sai da ya tabbatar halal ne, to ya haka. Duk abin da zaka tabbatar halal zaka ci, domin kuwa abin da zai fara ɗoyi a jikinka bayan mutuwa cikinka. Wa man istata'a alla yahula bainahu wa bainal jannati mil'u kaffin min damin ahraqahu falyaf'al. Wanda yake da iko kada wato cikin tafin hannu na jinin muminin da zai zubar, cikin tafin hannu na jini da zai zubar ya shiga tsakaninsa da aljanna, to yayi ƙoƙari ya haka. Kai yayi ƙoƙari ya bari zubar da cikin tafin hannu na jinin wani ba bisa haƙƙi ba ya zama dalilin hana shi shiga aljanna. Wannan yana nuna zubar da jini ko bai kai mutuwa ba, ko bai kai ga mutuwa ba, to yana iya zama sanadiyar mutum ya rasa shiga aljanna. Shi kaga ɗabi'ar sare-sare da daba da abin nan ɗabi'a ce mai munin gaske. Mutum ya haɗa laifuffuka, ka same shi baya sallah ko baya yin ta akan lokaci, ga shaye-shaye, sannan kuma ga daba. Ina zai kai kansa ranar gobe kiyama? Ina kai zai kai, me zai samu a duniya wanda yake ganin ya fi wato gwara ya same shi anan da ya kuɓuta daga wannan azaba da take jiransa in ya mutu? Babu shakka abu ne mai munin gaske. Wa fi sahihi aidan an Ibn Umar qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la yazalu almu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Mu'mini ba zai gushe ba yana zaman lafiya da addininsa, yana zaune lafiya da addininsa, matuƙar bai zubar da jinin haram ba. Wato da zarar mutum ya zubar da jinin haram, to ya ɗauko hanyar gurɓata addininsa. Za ka zauna lafiya da addininka, amma kakka zubar da jinin da yake na haram. Jinin haramun shine jinin da ba a halatta maka ka zubar da shi ba. Jinin da aka halatta ya zubar da shi shine jinin da ake yaƙi tsakanin kafirai da musulmi, ana yaƙi na abin nan, wannan yana kawo hari, wannan yana kawo hari, kowa yana ƙoƙarin kare kansa. To anan jini ne wanda yake bil haqq ba bi ghairi haqq ba. Haka nan wanda ya abin da ya cancanci kisa, a yanke masa hukuncin kisa, a je a kashe shi, to shi wannan jini ne bil haqq. Amma haka kawai saboda fitincinu, rigingimu, saboda wani aikin banza, saboda wani can daban wanda in ka gama rigima saboda shi ba ƙara ganinsa ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutum zai zauna lafiya da addininsa, zai zauna cikin walwala matuƙar bai zubar da jinin haramun ba. Kaga zubar da jinin haram abu ne da zai jawo addinin mutum ya gurɓace. Wa zakara al-Bukhari aidan an Ibn Umar qala, Bukhari ya ambata a cikin littafinsa daga dan Umar a cikin Kitabud Diyat, ce: min waratatil umuri allati la makhraja liman awqa'a nafsahu fiha safku ad-dam al-haram bighairi hillihi. Shi yana daga cikin matsalolin da ba su da mafita, cikin al'amuran da suke matsaloli ne ba su da mafita ga duk wanda ya auka kansa cikinsu, zubar da jini na haramun ba tare da halaccinsa ba. Wato duk wanda ya kai ga zubar da jinin musulmi ba tare da haƙƙi ba, to ya jefa kansa cikin abin da da wahala ya samu mafita. In ma a nan duniya ya sha ba wanda ya damu, irin ce in na kashe na kashe banza, to ba kashe banza ba. A nan duniya kana san ka kashe banza, amma ka je lahira za ka san wa ka kashe, za ka san waye kuma banzan. To shine Ibn Umar yake cewa yana cikin manya-manyan matsaloli da ba su da mafita Ga duk wanda ya faɗa cikin su zubar da jini wanda bai halatta ba. Wa fi sahihaini an Abi Hurairah yarfa'uhu, cikin sahihaini daga Abu Huraira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi fusuq, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufur, ya kassa kuma kafirci ne. To mutum ya gaya wa musulmi bakar magana ya ɓata shi, to fasikanci ne, ma'ana fita ne daga bin Allah, saban Allah ne, zunubi ne babba. To kuma ya ce ya fi zara kan sakalin yaƙinsa da har zai iya kaiwa ga kisa, to wannan kuma kafirci ne. Wa fihi ma aidan anhu qala la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Annabi ce kada ku kuskura ku koma kafirai bayana, sashin ku yana sarar sashi, to kuna fada wani na sarar wani, wani na sarar wannan, dukkan ku kuma musulmi, dukkan ku masu kalmar shahada. Tun kuka haka kuma da kanku kafirai, domin wani aiki ne na kafirai ba aiki ne na musulmi ba. Kuna musulmi bai kamata ku yi wannan ba. Idan har kuka koma kuna yin wannan, to kun koma kuna aiki irin na kafirai. Ba wai yana nufin idan musulmi da musulmi sun yi fada da makami ba sun kafirta, ba haka ake nufi ba. Ana nufin sun koma sun bi hanyar kafirai. Annabi Allah subhanahu wataala bai kora sifar imani ba ko su abin nan ko sunan imani ga waɗanda suka yi faɗa a junansu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Kaga ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minin, ya kira su dukkan su mu'minai, sai ce iqtatalu, suka yi faɗa, suka yi yaƙi tsakaninsu, ku yi sulhu tsakaninsu. Kaga bai kore musu sifar imani ba, ya tabbatar da cewa su mu'minai ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ibni hadha sayyid wa la'alla Allah yuslihu bihi bayna fi'atayn 'azimatayn min al-muslimin. Annabi ya kira wasu musulmi duk da cewa gashi suna faɗa. Shi yasa ba wani ba zai kawo wani hadisi bai ce to ai sahabbai a junansu sun yi faɗa, an yi faɗa tsakanin mutanen Iraki da mutanen Sham, an zubar da jini, an yi kashe-kashe, sauraka sun kafirta. A'a, wannan ba su kafirta ba, duk da cewa faɗa su da suka yi da ijtihadi, kowa yana ganin akan abin da yake daidai ne. Sannan kuma aka samu wasu ɓata gari waɗanda su suke kawo su ainihin su suka haddasa fitinar, su suka kuma hura wutar wannan fitinar ta ci gaba har ta kai ga yaƙe-yaƙe. To a hadisi yana nuna cewa ɗabi'a ce ta kafirci, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba, da zamana ana kashe-kashe, ana sare-sare. Wa fi sahih Bukhari anhu sallallahu alaihi wasallam qala man qatala mu'ahadan lam yarah ra'ihata aljanna wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 ama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kashe wanda aka yi alkawarin zaman lafiya da shi, ba musulmi ba ne, amma akwai alkawarin za a zauna da shi lafiya, ba zai taba ba, za a taba shi ba, shine al-mu'ahad. San a fiqhu na musulunci akwai al-kafir al-harbi, akwai al-kafir al-mu'ahad, akwai al-kafir al-musta'man, kowanne da hukunce ku. Akwai kuma az-zimmi. Al-kafir al-harbi shine kafirin da suka wato shelanta yaƙi tsakaninsu da musulmi, suka fito suka shiga yaƙar musulmi, sun samu dama su kakkashe su ma an samu aka fito. Wani shi alkafirul harbi, wannan daman yaƙi ne tsakaninsu, kamar yadda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yaƙi da mutanen Makka, kafiran Makka suka zama tare da shi kuffar ne harbiyun, yana yaƙar su suna yaƙar shi. Alkafirul mu'ahad shine wanda da can ana yaƙi sai aka yi sulhu, ce to da mu da ku a daina yaƙi, ana sa lokaci shekara 1, shekara 2, shekara 10, kamar yadda annabi ya yi da kafiran Qurayshawa, ya yi sulhu da su na shekara 10, sulhul Hudaybiyah, wanda su suka karya sulhun, daga baya yaƙin ya da ya ci gaba. Da ba su karya ba, annabi zai ƙara taɓa su ba, za ƙara yaƙar su ba. To idan aka yi wannan sulhun, aka yi yarjejeniyar an dakatar, an tsaye ga wuta, to wani ya je kashe wani kafiri, to shine ya kashe mu'ahad, ya kashe wanda yake an yi alkawarin zaman lafiya, an yi sulhu da shi. Alkafirul musta'man shine kafirin da ana yaƙi da jama'arsa, Amma an ba shi aman, an ba shi aminci cewa ka iya shigowa cikinmu, ko kasuwanci ya zo wani daga cikin musulmi ya ce to akwai kafiri da garin wane da muke yaƙi da su, amma ni na ce ya zo ba matsala, ni a ƙarƙashi na yake. Kamar abin da yanzu ake kira biza, a ce a ba wasu kafirai biza su shigo ƙasa. Wannan biza aman ne, an nuna cewa an yarda su shigo ƙasar nan, kan wayar da ya taɓa su, sun shigo da izini, sun shigo da aman. To wannan shine alkafirul musta'man. To ko da ana yaƙi da ƴan uwansa, akwai yaƙi tsakanin, in har shi an bashi aman an ce ya zo babu matsala, wani daga cikin musulmi ɗaya yana iya yin wannan, mace ko namiji ko babba ko yaro, in ya ce na ba ma wani aman, to baya halatta wani ya taɓa shi. To wannan shine alkafirul musta'man. Alkafirul zimmi shine wanda ake tare da shi, wanda ƙasa ɗaya ta haɗa, gari ɗaya ya haɗa, an riga an yi yarjejeniya za a zauna tare, waɗannan za su ba da zakka, waɗannan kuma za su ba da jizya. In kuma yaƙi ya taso, to yadda za a kare musulmi shi ma haka za a kare shi. To wannan shine zimmi, shine ahlul zimma. To wanda ake zaune da su tare, ake makotaka da su, waɗanda sunan su ahlul zimma. Ba kuffar ne harbiyun ba, ba a yaƙar su, ba kuffar ne mu'ahadun ba da zaka ce an yi sulhu ne. Mu'ahadun wanda da yaƙi ake yi aka zo aka yi sulhu, shine mu'ahad. Ba kira shi musta'man ba, domin ba daga cikin kafiran da ake yaƙi da su. Wannan zaune kuke tare ga wasu ga goga, to wannan baya halatta wani kawai ya ce kafiri ne, kafiri ne, ku bugai, kafiri ne, ba halatta. To annabi yake cewa man qatala mu'ahadan, kun ga al-dhimmi ya fi girman haƙƙi ma akan al-mu'ahad. Al-dhimmi wanda ake tare da shi ana zaune lafiya, to ya fi girman haƙƙi akan wanda sulhu aka yi. Sulhu galibi ana yin shi ne na wani lokaci, in an ga dama daga baya a sake ƙara shi, an ga dama a sake ƙara shi. To annabi ya ce wanda ya kashe wanda aka yi sulhu da shi, kafirin da aka yi sulhu da shi, ram yarah ra'ihat aljanna, to ba zai ci ƙanshin aljanna ba. Kada ya ga cewa ko ya kashe, ya yi jihadi, ko ya ce na kashe banza ko na kashe arne. Annabi ce to ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Wa inna riha hala yujadu min masirati 40 aman. Ƙanshin aljanna kuma ana shaƙo shi daga tafiyar shekara 40. To kaga tazararsa da aljanna ya kake zato? Ba kusa ba, ba kusa bace. Ƙanshinta ba zai shiga bare ya shiga, ko kusa da ita ba zai samu matsowa ba. To shine malam sai yake ta'aliki ana ce hadhihi uqubatu qatil aduwillah idza kana fi ahdihi wa amanihi. Shi wannan uqubar wanda ya kashe makiyin Allah ne, domin shi mu'ahad din da makiyin Allah ne, bai imani da Allah ba, bai imani da manzon Allah ba, bai imani da alqur'ani ba, amma hukuncin wanda ya kashe shi idza kana fi ahdi, in yana cikin alkawarin Allah da aman da aminci, fa kaifa uqubatu qatil abdihi almu'min? To ya kake san uqubar wanda zai kashe mu'mini kuma? Idan wannan ce mu'ahad ne, amma mutumin da zai kashe shi haka kawai, ba su ba sadada kawai haka nan, ya ji ana da an fara hargowa. Ka san yanzu ƙasashen rikice-rikicen da ake, da an ji an fara kaca kaca kaca, ai fada ne kaza kaza, sai shiga, sai ya ɗauko makami. Ba fa zai tambaye me ya ja fadan ba, me dalilin fadan, dan me ake fadan. Wani musulmin ne ma zai tsokano fadan, ya je ya tabo kayansu su biyo shi, sai ya ce ga kafirai nan sun biyo da za su, ko sun zo yana suna ƙoƙarin masa wani abu, ya ce sun zagi annabi. A annabi suka zaga, sai ayi. To wannan a jahiliya ake irin wannan yaƙin da zaka fito baka san dalilinsa ba, kawai a ka gare ana ta faɗa kai ma ka shiga. Wani mawaƙi na ce la yasaluna akhahum hina yandubuhum ila alqital ala ma qala burhana. Dan uwansu da ya ce ku fito yaƙi, ku fito yaƙi, ba sa tsaya su tambaye shi akan me zai faru. A'a, kawai da ya ce su fito, kawai za a fito. Ba ya ce a fito ba, kawai a fito. To a musulunci an hana wannan. Idan muka duba za mu ga wato kamar yadda ake cewa babu addinin da ya kai musulunci tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma. Da a ce dukkan addinan da ake da su suna kunshe da irin wannan koyarwa, ka gaya mana inda za a samu fitintunu irin wanda muke samu.
Da a ce yanzu sauran abokan zamanmu su ma a manya-manyan majami'unsu haka suke wa mutanensu wa'azi, to da irin waɗannan abubuwa ba su faru ba. Musulunci, duk wanda ka ga ya tuhu musulunci, to da gayyaye da gayyaye. Amma addinin musulunci shine addinin da yafi kowane addini tsare rai da tsare haƙƙin rai. Kuma tsare haƙƙin rai bai taƙaita kawai akan wannan ran mumini ba ne, wannan ba mumini ba ne. Waɗannan hadisan da Ibn Qayyim ya kawo duk ba waɗanda suke mumini ba. Kasancewar suna ana zaune da shi lafiya, babu komai tsakanin, amma a zo a far masa, wannan baya halatta. In wani ya ɗauko makami yana ne ya lahanta ka, ka kare kanka, wannan duk dokar duniya ta baka wannan yanci. Yayin da wani zai ɗauki makami ya yi kanka da niyyar cutar da kai, kana da dama ka kare kanka kai ma. Amma wajen kare kanka kuma ba a yarda ka je ka taɓa wani wanda shi bai maka ba. Amma abin da yanzu ake a jahiliya ne, jahiliya ce. Idan rikici ya ɓarke, wasu 'yan iska daga nan ɓangare ko daga can ɓangare sun fara rigima, to shikenan sai 'yan iskan can su je su tara hanya su ta yanka jama'a, su ma nan a tara hanya ta yanka jama'a. Haka kowa jahiliya yake yi, ba wanda yake yin daidai. Shi a jahiliyarsa dama yake rayuwa, cikin jahiliyarsa yake, kai kuma yanzu ka koma jahiliya irin tasa. Kana da haƙƙin ka kare kanka yayin da wani ya yi yunƙurin ya jikkita ka. Wannan dukkan wasu shari'o'i na duniya sun baka wannan dama, sun baka wannan haƙƙi. Kana damar kai wannan self defense, amma baka da ikon wajen kare kanka ka auka wani wanda shi kuma ba shine abokin rigimar ka ba. Malai cewa idza kanat imra'atun qad dakhalat an-nar fi hirratin habasatha hatta matat ju'an wa 'atashan. Nabi ce idan wata mace ta shiga wuta, Allah ya jefa ta wuta, ya mata azaba da wuta saboda mage da ta tsare ta har ta mutu, ta mutu da yunwa da kishi, za ta a cikin keji ta rufe, ba abinci ba ruwa, har matan nan ta mutu. Allah ya sa ta a wuta. Fara'a annabi fi nari wal harratu takdishuha fi wajhiha wa sadriha. Nabi ya ganta a wuta, abin nan magen nan tana taya kushatta a fuskarta da kirjinta. Wato yana cewa idan har wannan mage ce, dabba an yi ma mace azaba saboda ta yi sanadiyar mutuwarta, to ina kuma ga wanda zai sanadiyar mutuwar ɗan adam, wanda zai sanadiyar mutuwar ɗan adam. Shi yasa nake cewa yana da kyau a duba sha'anin zanga-zangar ma'aikatan lafiya, abin nan yajin aikin ma'aikatan lafiya, strike na ma'aikatan lafiya. Ma'aikatan lafiya ba ɗaya suke da sauran masu aiki ba, da za a yi a gama lafiya kowa ya koma aikinsa. Idan suka yi yajin aiki, to ana iya samun mace-mace a dalilin wannan. Kai ne alhakin kula da mara lafiyar ne yake wuyanka, saboda kai Allah ya bawa ilimin da zaka kula da rashin lafiyarsa. Allah ya zaɓe ka cikin sauran al'umma ya baka wannan ilimi. Haƙƙin al'umma ce ta ɗauki nauyin kai kuma kula da kai da baya maka abubuwan da zaka samu walwalar rayuwa. Idan ka samu matsi a cikin abin da al'umma ta baka, ba daidai ba ne kai kuma ka watsar da haƙƙin da Allah ya ɗora maka na kula da lafiyar mutane, ka ce saboda gwamnati nan da za ta kake gayawa ko kake rigima da ita ba ta da wani feshan a cikin asibitinka, ba 'ya'yan shugaban ƙasa, ba ɗan uwansa, ba na gwamnoni, ba na kwamishinoni, ba na ministoci, ba duk wani babba wanda shi kake so ya yi wani abu ba ya da shi. Sannan shugabanninmu ba kowa ne suke da tausayi ba, ba irin su waɗancan da ake kwaikwayo har aka aro wannan tsarin aka shigo da shi cikin al'umma ba. Su waɗancan suna da tausayi, ba su yadda abu tuɗin ba, da sun ga an ɗan fara za su ɗauki wani mataki. Amma mu nan sai ai kwanaki da kwana da kwanaki wai ana ta tattaunawa, ana ta tattaunawa, a tashi a ce baran baran ba a sa mutane kuma can na mutuwa, suna nan suna baran baran.
To shin likitoci da ma'aikatan jinya da za su yi irin wannan yajin aiki su bar marasa lafiya akan gado, wani ana masa wankin koda duk bayan wani lokaci, wani allura ake masa duk bayan wani lokaci, wani kaza, wani kaza, wani kaza, a basu su mutu, shin alhakin mutuwar waɗannan baya wuyan waɗannan masu strike? Yana strike ne akan cewa albashinsa yayi kaɗan a ƙara masa, ko an masa alkawari kaza kaza ba a cika masa ba. Saboda haka shi ma ba zai kula da wannan da alhakin kula da shi yake wuyansa ba, sai dai ya mutu saboda shi ba a bashi nashi haƙƙi ba. Shin wannan zai sa Allah subhanahu wataala ya sarayar da haƙoƙin waɗannan mutanen su kuma da suka rataye a wuyanka? Ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka yana da haɗari ƙwarai da gaske. Mu wannan tsari na strike an kama mana shi a cikin wata al'ummar da ba ta da wannan wayewar. Da wuya ka ji ni na taɓa jin ma a America ko a Ingila ko wata ƙasar Turai ana strike. Ni in karanta jawa ana strike haka, sai mu duk bayan wata uku sai a yi strike. Malaman jami'a su tafi strike, malaman wane ne ya tafi strike. To ya kamata yadda jami'an tsaro ba sa tafiya strike, to haka ma ya kamata jami'an lafiya a soke wannan damar ta zuwa strike. Ya zamana in akwai wasu hanyoyi da za su bi na su nuna neman buƙatar su, amma dai ba ta hanyar su yi abin da za a yi ta samun mace-mace ba. Kuma shi wannan mai strike din da ya yi strike kuma zai da asibitinsa private ya ƙara kuɗi. Kaga shi strike din ma kamar taimakonsa ya ƙara yi, kamar taimakonsa ya ƙara yi. Saboda haka mutane masu hali wanda za su iya samun kuɗin da su zo asibiti mai zaman kanta, duk sai a yi cincirundo a kansa. Shi kenan sai ya ƙara kuɗin ganin likita, ya ƙara kuɗin allura, ya ƙara kuɗin magani, ya ƙara kuɗin yanken kati. Saboda me? Saboda masu buƙata sun ƙaru, demand ya ƙaru. To yanzu wanda zai wannan Allah zai ƙyale shi? A can ya jefa wata al'umma cikin abin nan, sannan kuma a nan asibitin nashin da zaka bashi kuɗin ya zo ya ƙara kuɗi, saboda ya ji yanzu kana da buƙatar sa kenan. To babu shakka ya kamata ma'aikatan lafiya su duba wannan, kuma gwamnati ta duba wannan. Mu in ana yin wani wuri strike yayi amfani, mu a wajen mu gaskiya ba wani amfani yake ne a zo a gani ba. Za ku yi strike din ku tafi a yi muku alkawarurruka kuma ba cika za a yi ba. In an tashi cikawar an muku alkawari abu 100 da wuya a suka samu 10 ko 20 a ciki. An kwana biyu ku sake yin strike, haka dai za a yi ta rayuwa cikin strike, komai namu ya tafi ba daidai ba. Allah ya sauƙi. To kaga idan har matan nan ta tsare kyanwa ta ƙi kula da ita har ta mutu, Allah ya sa ta auta, ina wanda zai bar wani wanda yake da haƙƙin ya kula da shi har ya mutu, shi kuma Allah ya ƙyale shi. Mala ce fa kaifa uqubatu man habasa mu'minan hatta mata bighairi jurm? Ina uqubar wanda zai tsare mumini har ya mutu ba tare da laifi ba. Wa fi ba'd as-sunan anhu la zawal ad-dunya ahwanu 'ala Allah min qatl mu'minin bighairi haqq. Cikin wasu daga cikin littafan sunan, a cikin sunan Nasa'i, cikin kitab ibn sunan Nasa'i da kitabud Diyad na Ibn Abi Asim, annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Buraida, annabi yake cewa la zawalul dunya, gushewar duniya, ahwanu ala Allah, ta fi sauƙi a gurin Allah, min qatli mu'minin bighairi haqq, akan kashe mu'mini ba bisa gaskiya ba. A rasa duniyar gaba ɗaya ma ta tafi gaba ɗaya ya fi sauƙi a gurin Allah sama da ran mumini a kashe shi haka kawai ba tare da gaskiya ba. To kaga duk wannan ba tare da haƙƙi ba, duk wannan yana nuna girman zubar da jini da girman kashe-kashe wanda yanzu ya zama ruwan dare, zama ko ina shine kashe rai ya zama ba komai ba. Zana sai ga an kashe tsofaffi, an kashe yara, an kashe marasa lafiya, an kashe duk wanda aka so kashewa kawai za a kashe. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗi yana daga cikin alamomin alkiyama yawan kashe-kashe. Cikin ashratu sa'a akwai alharj. Qalu ya rasul wa ma alharj ya rasulullah? Qala alqatl. Kashe-kashe yayi yawa. A waye gari ma mutum yayi kisa bai san me yasa yayi kisan ba, wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba. Allah ka yi mana da kyau, Allah ka yaye mana abin da yafi ƙarfin mu, abin da muka faɗa na daidai Allah ka ba mu lada, na kuskure ubangiji ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بوصالهن بجنة الحيوان.